Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Wata irin firgita Yarima Jamal ya yi yana jin abin da ake faɗa masa. Take Sarki Laimos ya ci gaba da faɗin, amma yanzu komai yana warwarewa a hankali, sai dai kuma ya kamu da soyayya mai wuyar sha'ani, wadda shi ma har yanzu bai tantance ba. Ita kanta yarinyar da yake so ɗin, ɓacewarsa daga duniyar ta farar ɗaya zai iya janyo mata shiga wata matsalar. Don haka dole ne mu bi komai a sannu. Yarima Jamal ya jinjina kai cike da gamsuwa. Sannan ya ce, mahaifiyar yaron fa, ko iya bakin cikin da ta shaƙa tsawon shekaru 20 ya kamata zuwa yanzu ta samu sassauci. Yadda tun a farko kaso ta samu sauƙi, da izinin Allah hasashen ka zai cika, za ta samu ɗanta insha Allah, kuma za ta yi farin ciki. Yarima Jamal ya yi murmushi cikin jin sauƙin nauyin da yake ji a ƙirjinsa ya ce, na baka amanar waɗannan raunanan bayan Allah, ka kula min da su da izinin Allah, Allah ya baka iko. Sarki Laimus ya risina yana faɗin, nagode ya shugabana, na barka lafiya. Ya buɗe fuka-fukansa, take saman ɗakin ya sake darewa kamar ɗazu, ya tashi ya bar ɗakin, sannan ɗakin ya sake komawa ya haɗe kamar baya. Daular Tayar, kimanin makonni 2 kenan Gimbiya Hayat bata saka Nasrullah a idanunta ba, bata taɓa tsammanin wannan abu zai dame ta har haka ba, sai ya zamana ko abincin kirki ba ta iya ci, gaba ɗaya walwalarta ta ragu, duk ta yi wani irin sanyi. Yau suna zaune a lambunta tare da amintacciyar baiwar ta Huda. Abinci Huda ta kawo mata irin wanda ta fi so. Shinkafa ce da aka sarrafa da kayan yaji da naman raƙumi, sai tataccen ruwan inibi. Amma tun ɗazu ta kasa kai ko da lauma ɗaya ne bakinta. Huda tana la'akari da irin canjin uwar ɗakin nata. Gaba ɗaya ta rame tun lokacin da sarki ya saka mata doka akan tunkarar inda Nasrullah yake. Hasali ma ita yanzu bata san inda yake ba. Tausayinsu take ji sosai. Dan shi kansa Nasrullah ɗin ta ga alamun canji a tattare da shi. Da alama dukkaninsu sun kamu da soyayyar junansu ne, amma ba su fahimta ba. Ba abin mamaki ba ne hakan a wajen gimbiyar Tayar. Kasancewar bata san menene soyayya ba, bata taɓa yi ba, to amma shi Nasrullah fa da ya taɓa soyayya a rayuwarsa. Sauke numfashi ta yi, ta ɗan girgiza Gimbiya Hayat da ta tafi dogon tunani. Firgigit ta dawo hayyacinta tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi game da gyara zama. Huda ta dube ta da kulawa ta ce, ya shugabata, shigarki cikin damuwa yana sakawa ina jin kamar na gaza aikina ne. Cikin sanyin murya Hayat ta ce, ko ɗaya, ko da wasa Huda. Hasali ma ban taɓa jin cewa kin gaza da aikinki ba. Saɓanin haka ma ina jin zan yawaita kewarki bayan kun yi aure ke da masoyinki Hamdan. Ta ƙarashe maganar tana murmushin ƙarfin hali. Murmushi Huda ta yi, sannan ta ce, ya shugabata, ai gwara ni za ki rinƙa gani na ko da a ce ba ko yaushe ba. Amma kefa idan kika auri wani yariman ya bar wannan masarautar da ke, ganin ki sai yayi mana wahala. Shiru Hayat ta yi, walwalata tana ɗaukewa. A hankali ta ce, ni ai babu aure a tsarina, ina tsoron na faɗa irin rayuwar da mahaifiyata da ta haife ni ta faɗa, har hakan ya zama silar mutuwarta. Huda ta girgiza kai ta ce, ki gafarce ni ya shugabata, amma tabbas aurenki za a yi nan ba da daɗewa ba, da ke da yariman daular Kiswa, Yarima Zuhran. Gaban Hayat ne ya buga, ta ɗago a razane tana kallon Huda. Ta san Yarima Zuhran farin sani, abokin yayanta Nashwar ne, ko ma ta ce Amini, kenan da gaske ita ma wulakantacciyar rayuwa za ta yi kamar yadda mahaifiyar tata ta yi? Tunda abu ne sananne daular Kiswa duk da kasancewarta daular musulmai, amma ba sa girmama mata, ba sa daraja mata, sun ɗauki mace kamar baiwa ko kuma mara galihu. Ko da a ce gidan sarauta take, hukunci iri ɗaya mata suke karɓa daga wajen maza, shine bauta ko kuma bayi a wajen maza. Shiru ta yi, ƙwalla tana cika mata idanu, ba komai ba ne yake damunta sai wani gurbi da take ji a zuciyarta, wanda ta rasa ta ina ya samu, ya haifar da rauni da gazawa ga gangar jikinta. Ta juya a sanyaye tana kallon Huda a hankali ta ce, Huda, ji nake komai ya kwance min, ba na son sarautar nan, a dalilinta na rasa ‘yan uwana, a dalilinta na rasa mahaifiyata, kuma a dalilinta ake neman rayuwata. Huda, yanzu me ya kamata na yi? Huda ta dube ta cikin tausayawa ta ce, ki yi haƙuri ya shugabata, abu komai a sannu, akwai Allah. Amma ke baki da wani wanda kika ji kina son sa ne?
Wanda kike jin shine farin cikinki? Shiru Hayat ta yi na 'yan daƙiƙu kafin ta ce, "Wataƙila mantawa kike yi cewa Hayat bata san soyayya ba ko?" Girgiza kai Huda ta yi sannan ta ce, "Babu wani namiji da kike jin sa a ranki, ba kya son ya nisance ki, kike jin koyaya kuke tare kina cikin farin ciki, wanda kika fi jin daɗin hira da shi koyaya ne akan kowa?" Gabanta ne ya faɗi, fuskarta ta sauya, a hankali ta ce, "Akwai namiji ɗaya, amma ina jin kamar tausayinsa nake ji." "Wane ne shi?" A hankali leɓenta suka motsa ta furta, "Nasrullah." Huda ta yi murmushi, a ranta tana sake tabbatar da zarginta. Ta ce, "Kin tabbatar kina jin dukkan abin da kika lissafo min a kansa ya shugabata?" Jinjina kai ta yi ba tare ta yi magana ba. Huda ta yi murmushi sosai ta ce, "Ina taya ki murnar faɗowa duniyar soyayya ya shugabata. Ina fatan ganin yadda wannan soyayya za ta ɗore ta yi albarka tsakanin sadaukin jarumi da kyakkyawar gimbiya." Wani kallon banza Hayat ta watsa mata tana faɗin, "Na gaya miki ni ba soyayya nake da shi ba ko? Kawai tausayinsa nake ji." Murmushi Huda ta sake yi tana kallon Gimbiya ta ce, "Ranki ya daɗe, dan baki san so bane, amma da kin san so zaki tabbatar da cewa soyayya ce mai ƙarfi da tsafta a tsakaninku. Yanzu an mayar da shi can wajen gidan iyayena. Yana jikin gidan sarkin yaƙi, yana sana'ar saƙa darduma ne shi da sarkin yaƙi. Muna yawan haɗuwa da shi, yana ce min na gaishe ki. Kuma idan na ce kina amsawa ke ma kina gaishe shi, a take nake ganin walwalarsa sosai. Jiya na ce masa Gimbiya ta ce ka kular mata da kanka. Ban taɓa ganin tsananin fara'a a fuskarsa ba sai da na gaya masa haka. Wannan soyayyar ban taɓa ganin irin ta ba. Ta ja hankalina ya shugabata, kuna son junanku, kun damu da farin cikin junanku, amma kuma kun kasa sanar da juna." Shiru Hayat ta yi jikinta a sanyaye, bata ƙaryata maganar Huda ba, amma ita ta sani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba aure tsakaninta da Nasrullah. Sarki Iyad a yadda yake girmama alaƙar sarauta, ta san ba zai taɓa yarda ya aurar da ita ga bawa ba, ba wannan ba ma, yanzu haka ma ganinsa ya gagare ta. Tuna haka kawai ya sa hawaye suka ƙwace mata. Huda ta fara goge mata hawayen cikin taushin murya ta ce, "Ki yi haƙuri ya shugabata. Insha Allahu komai zai daidaita. Ki daina kuka haka nan. Na san zuwa yanzu kina son ganin sa ko?" Hayat ta jinjina kanta ba tare ta yi magana ba. Huda ta ci gaba da faɗin, "To ki bani dama. Insha Allah za ki gan shi a yau ba sai gobe ba. Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai ki ci abincinki." Hayat ta riƙe hannun Huda, fuskar ta mamaye da fara'a tana faɗin, "Kin yi min alƙawari Huda? Kin tabbatar?" Cikin kwantar da murya ta ce, "Na tabbatar ya shugabata, bar ma na je na duba." A irin wannan lokacin suke dawowa daga kasuwa idan suka je kai darduma. Bata jira amsar Gimbiya ba ta miƙe ta yi waje. Tuna Hayat ta ƙagu ta saka Nasrullah a idanunta, ko loma ɗaya na abincin ta kasa kaiwa bakinta har yanzu. Ta yi ƙatuwar sa'a kuwa tana zuwa ta samu dawowarsu kenan. Sarkin yaƙi Ra'uf ya sallame shi ya shige gidansa. Shi ma Nasrullah ya kama ƙofar gidansa zai buɗe sai ga Huda kamar wadda ta faɗo daga sama. Sai haki take yi. Dakatawa yayi da buɗe ƙofar ya bi ta da kallo kafin ya motsa labbansa a hankali yana faɗin, "Ina fatan lafiya ko?" Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Kamar yadda na gaya maka da farko, ba zan taɓa kasancewa lafiya ba har sai na cika alƙawarina a kanku." Murmushi ya yi sosai yana jingina da ƙyauren ƙofar gidan nasa. Wadda tana ba shi dariya idan ta ce sai ta san yadda ta yi suka auri juna. Amma kuma yana jin daɗin hira da ita tun sanda ta ankarar da shi dalilin da yasa yake cikin damuwar rashin Hayat har haka ba komai ba ne sai tsantsar soyayya, kuma ta tabbatar masa da cewa ita ma Hayat ɗin tana cikin irin halin da yake ciki. Ya sauke numfashi ya ce, "Kina ganin alƙawarin nan zai cika kuwa Huda? Kin manta Nasrullah ba kowa ba ne face Kazuzi ibn Murad mara asali kuma tsintacce? Na san ba za ta kasa gaya miki ba. Ta yaya 'yar babbar masarauta kamar wannan zaki tura ta ta auri bawa mara kyakkyawan tushe da asali irina? Ko ke da kike matsayin baiwa, anya babu zalunci a ce za a aura miki irin wannan mutumin, ballantana 'yar sarki guda, 'yar gata kamar Gimbiya Hayatul Islam? Asali da tushe duk a wajena mai sauƙi ne, wanda zan aura ba bawa ba ne, hasali ma bai dame shi ba kasancewarsa masoyina na gaske. Babu wani gata da zan iya yi wa uwar ɗakina wanda ya wuce na yi silar aurenta da babban masoyinta, wanda zai ɗauke ta daga matsayin gimbiya zuwa sarauniya a duniyar farin ciki, ko da kuwa ganinta ya ƙasƙanta a idanun mutane. Amma idan ban yi haka ba, a gaban idanuna za a ɗauke ta zuwa matsayin baiwar da ake yi wa kallon sarauniya a duniyar kunci da baƙin ciki, kuma muddin na bari hakan ta faru, tabbas ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Yanzu dai na zo maka da albishir, ina son na haɗa ku ku gana da junanku bayan tsawon lokacin da kuka ɗauka cikin kewa da mararin juna. Shin ka shirya? Shiru yayi yana nazarin maganarta. Huda ta ce, "Kar ka ji komai, babu mai ganewa." Nasrullah ya jinjina kai. Huda ta juya ta bar wajen da saurinta.
Shi ma shiga gida yayi, ya samu waje ya zauna, ya jinginar da kansa yana tunani. A wannan halin Huda ta dawo gidan tana tafiya a hankali. Buɗe idanu yayi yana kallonta. Ta ya fito shi da hannunta, ya miƙe yana kallonta, ta juya ya bi bayanta. Ya yi mamakin ganin Gimbiya Hayat a cikin shiga irin ta bayan masarautar, kanta a rufe, rabin fuskar ta ma a rufe, amma kallo ɗaya ya yi mata ya gane ta. Kusan lokaci ɗaya suka daskare a inda suke suna kallon juna, kafin Nasrullah ya nufi inda take da sauri. Tuni zuciyar Hayat ta yi rauni, ta fashe da kuka. Ya ƙarasa ya kama hannunta yana kallon idanuwanta. Cikin kwantar da murya ya ce, "Ki daina kuka, kin ji? Na yi kewarki sosai, ni ma na yi kewarka sosai. Ko tunani ma ba ka yi ko?" Ta faɗa cikin kuka. Dan murmushi yayi ya ja ta ya zaunar da ita. A hankali ya ce, "Tun da aka raba ni da ke, ban taɓa cikakkiyar daƙiƙa ɗaya ba tare da tunaninki ba. A kowanne lokaci kina raina. Ba ni da sukuni ko da wasa saboda kewarki. Na tabbatar da cewa ke ɗin wani sashe ce ta rayuwata." Murmushi sosai Hayat ta yi. Nasrullah ya ce, "Kin rame sosai, duk kin zama wani iri. Ban ji daɗin hakan ba samsam." Wadda da ke gefe tana kallon su tana murmushi ta ce, "Bari na kawo abinci ka bata, bata cin abinci." Ya juya yana murmushi ya ce, "Yauwa, mun gode miki sosai Huda." Huda bata sake sauraron su ba, ta bi siririyar hanyar da ta kawo ta ta koma sashen Gimbiya. Jim kaɗan sai gashi ta kawo abinci. Nasrullah shine ya shimfiɗa mata darduma ta zauna. Ya zauna a kusa da ita ya fara bata abincin a baki. Tana ci ya dube ta da kulawa ya ce, "Tambayar da kika yi min a baya, wannan abu ne yake saka ni farin ciki ko? To bari in baki amsa yanzu. Naga Hayatul Islam a gefe na cikin farin ciki bata kuka. Sai hira da take yi min da muryarta da tafi sarewa zaki da daɗin saurare." Murmushi sosai Hayat ta yi ta ce, "Ina ma Allah zai cika min burina na ƙarshe a rayuwata. Zan yi farin cikin ganina da Nasrullah, zan yi alfahari da wannan ranar." Dan murmushi kawai yayi ya ci gaba da bata abincin cikin kulawa. Daular Kaizor. Barka da warhaka ya shugabana. Sarki Mu'iz ya dubi Sarki Imran cikin wani irin baƙin ciki sannan ya fara magana cikin ɓacin rai. Tsafi baya cikin abubuwan da aka lamunta a Kaizuwar. Da zarar an kama mutum da wannan ɗanyen aikin, hukuncin kisa ne kai tsaye. Amma jikanka ya aikata mana wannan muguwar ɗabi'a a lokacin da ake daf da yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ina mai baƙin cikin saninka da mahaifina ya yi. Ban san wace irin kalar mata ka aura masa ba, ta haifa mana Jamal a cikin dangi. A yi min aikin gafara ya shugabana. Dan yau ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Haihuwar mahaifiyar Jamal shi kaɗai zan iya, amma Allah shine mai yin tarbiyya. Allah shine shaidata. Ba ni da masaniyar inda jikana ya koyi tsafi. A wannan karan nema ba zan iya nemar masa rangwame ba ya shugabana. Sarki Mu'iz ya girgiza kai ya ce, "Dama ban kira ka don ka nema masa rangwame ba. Na kira ka ne don na shaida maka cewa na kafa ƙungiyar binciken ƙwaƙwaf da za ta gano min komai game da Yarima Jamal. Muddin na samu da sanya hannunka a wani abu da ya aikata, to tabbas zan ɗauki mataki a kanka. Yanda baka ji kunyar shiga ka tare wa ɗanka ba, ni ma ba zan ji kunyar janka a ƙasa ba. Tashi, na sallame ka." Sarki Imran ya rusuna yana faɗin, "Na barka lafiya ya shugabana." Ya miƙe cikin sanyin jiki ya fice daga fadar, jikinsa a matuƙar sanyaye. Daular Tayar. Cikin tsananin tashin hankali da damuwa, Ra'uf ya zuba wa Nasrullah da yake durƙushe a gabansa idanu kafin ya ce, "Tambayar ka nake yi Nasrullah, me ya sake faruwa tsakaninka da Gimbiyar Tayar? Ya aka yi ka bari mai martaba ya sani?" A sanye Nasrullah ya girgiza kai ya ce, "Na san dama wata rana zai sani ko da ba yanzu ba. Ban taɓa yin wani abu a ɓoye irin wannan ba, shi ma dan ba ni da zaɓi ne. Ni kaina na san ba abu bane mai yiwuwa ba, soyayya tsakanina da 'yar babbar masarauta, amma ba ni da ikon hana kaina. Na riga da na mayar da komai hannun Ubangijin talikai, shine ya san me ya dace da ni." Sarki Ra'uf ya girgiza kai cikin tsananin damuwa, ya kama hannunsa ya ce, "Mu je fada, ana kiranka. Ban san me za a faɗa a kanka ba. Ina fargabar kar sarki ya ɗauki mummunan mataki a kanka." Nasrullah ya miƙe a hankali ya ce, "Zan yi farin ciki idan sarki ya ɗauki mummunan mataki a kaina, musamman ya kasance hukuncin kisa ne. Zan yi farin cikin idan rayuwata ta ƙare a wannan gaɓar." Rungume shi Ra'uf yayi ya ce, "Kana da Allah Nasrullah, kar ka fitar da rai da rahamarsa." Nasrullah ya jinjina kai kawai. Ra'uf ya ja hannunsa zuwa fada. Duk wanda zai ga Nasrullah a wannan lokacin sai ya bashi tausayi saboda yadda ya matuƙar sanyi, gaba ɗaya ya fita a hayyacinsa. A baya Nasrullah yana ganin ba zai iya son wata mace ba bayan Malli, amma a yanzu ya tabbatar da cewa a baya ba soyayya yayi ba, shaƙuwa ce tsakaninsu da Malli. Yanzu ne yake yin soyayya mai wahalar ganewa kuma a yanayi mai matuƙar wahala.
Wanda hakan ya janyo gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa tamkar ba shi ba. Kai tsaye suna fita babban zauren tattaunawar sarki suka nufa. Sarki yana zaune akan kujerarsa ta alfarma. Amjad da Adnan da wasu daga cikin fadawansa suna zaune suna jiran isowarsu. Daga kallo ɗaya da ya yi wa fuskokinsu ya tabbatar akwai gagarumar matsala, amma hakan bai hana shi durƙusawa ba, kansa a ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "Barka da wannan lokaci ya shugabana. Nasrullah, menene dalilin da yasa a baya ka yi min ƙarya?" Tambayar ta fito daga bakin sarki kenan. Girgiza kai Nasrullah ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, ba ƙarya na yi maka ba, amma ƙaryata mai martaba za ka yi kenan mara tarbiyya? Ya mai martaba, wannan yaron na sha faɗin cewa annoba ne a cikin Tayar. Na faɗi muggan manufofinsa a baya, ana ganin kamar dan bana son yaron ne. To ga su nan suna fitowa ɗaya bayan ɗaya. Tunda aka kafa Tayar shekaru sama da 10, an taɓa samun mummunan tarihi irin wannan? Wai bawa yana neman 'yar sarki? Saboda tsaurin idanu ga bayi nan kala-kala, ga gama garin mata nan kala-kala, amma babu wadda ta yi masa sai 'yar katilo? Ya mai martaba, ya kamata a hukunta shi hukunci mai tsanani. Ba ni da tabbacin ba tsaface ta yayi ba, ita ma take biye masa. A rataye shi kawai ya mai martaba, kowa ma ya huta. Tunda maci amana ne, kuma har yanzu ban yarda da musuluncinsa ba." Iya ɓacin rai maganganun Amjad sun ɓata wa Ra'uf rai sosai, amma babu damar magana sai ya ji daga bakin Sarki Iyad. Sarki Iyad ya girgiza kai yana faɗin, "Ka bari na saurari hanzarinsa na ji dalilinsa, wataƙila shi ma ba zai rasa abin faɗa ba." Ya juya ya kalli Nasrullah da kansa yake ƙasa ya ce, "Menene gaskiyar abin da yake faɗa a yanzu?" Da gaske ne na faɗa soyayya da gimbiyar Tayar, amma na bar hakan a matsayin jarrabawar rayuwata saboda wani dalili daban. Maganganun da ya faɗa akan tsafi da addini kuma ni ban san da su ba. Hasali ma wanda nake yi wa addinin shine masanin gaskiya game da imanin mu gaba ɗaya, hakan ya ishe ni. Amma kwanakin baya na yi magana da kai, ka tabbatar min da cewa ba soyayya kuke yi da gimbiya ba, amma yau sai ga wata magana daban ta ɓullo. Menene dalilin da yasa ka yi min ƙarya kuma ka ha'ince ni? Dan sai da na raba ka da ita, amma a ƙarshe an tabbatar min kuna tare da ita a kowane lokaci. Yanzu kuma me zaka ce min? Sarki Iyad ya ƙarashe maganar a ɗan tsawace. Shiru Nasrullah ya yi da farko kafin a hankali ya farta, "Ba ni da abin da zan iya kare kaina da shi. Abu ɗaya na sani, tabbas da a ce kowane bawa shi yake rubuta wa kansa ƙaddara, da ban rubuta abubuwa da dama wa kaina ba, ciki kuwa har da tarayya ta da gimbiyar Tayar. Amma yanzu ina roƙon a hukunta ni daidai da laifin da na aikata. Ko hakan zai sanya wannan sarki mai tarin adalci da kawaici ya ji sauƙin ɓacin ran abin da na aikata a gare shi." Shiru fada ta yi na ɗan lokaci kafin Sarki Iyad ya ce, "Babu abin da za a yi maka sai abu ɗaya. Soyayya da kai da gimbiya tsarin dokar Tayar ya saba, ba tsarin dokar Allah ba. Don haka zan saka dakaru su raka ka ta ƙofar da kake so ka fice ka bar min garina. Ina yi maka fatan alkhairi." Nasrullah ya rusuna yana faɗin, "Na gode da wannan alfarma ya shugabana." Ra'uf ne ya kama hannunsa suka fice daga fadar, kai tsaye suka nufi gidansa. Suna zuwa ya zaunar da shi akan kujera yana kallon yadda jikinsa ya sanyi, cikin ɓacin rai ya fara faɗin, "Da a ce wani zai ganka ba zai taɓa yarda kai ne wannan sadaukin badakaran Kazuzu Ibn Murad ba. Kar ka manta, addini kawai ka sauya sai suna, amma wancan badakaran shine wannan. Wani dalilin ne zai saka mace ta zama rauninka? Duk ka canja, ka zama wani iri. Jarumta fa ba iya filin yaƙi ake nuna ta ba Nasrullah, jarumtar zuciya ma jarumta ce. Na yarda da jarumtarka, na yarda da ƙarfin damtse da na zuciya irin naka. Bai kamata a karo na farko mace ta yi tasirin karya shi ba. Baka san mata sun fi son jarumi ba ne? Me yasa dalilin su jarumtakarka take gushewa ne? Ka dawo hayyacinka Nasrullah." Ya ƙarasa maganar yana girgiza kafaɗarsa. Sauke ajiyar zuciya yayi ba tare da yayi magana ba. Ra'uf ya kwantar da murya ya ce, "Komai zai daidaita insha Allah. Akwai Allah. Da yardar Allah Hayat sai ta zama rabanka. A wannan karan zaka samu cikar burinka." Murmushi Nasrullah yayi ya ce, "Na gode da bani ƙwarin gwiwa, amma ina jin kawai na haƙura da komai." "Baka haƙura ba Nasrullah, kar ka yanke tsammani da rahamar Allah kamar yadda na gaya maka a baya." Daga kai yayi ya kalli Ra'uf ya ce, "Babu daɗi a ce gimbiyar babbar masarauta mai tarin albarka da tarihi irin wannan, amma kuma ta bige da soyayya da irina, wanda dama tun can ba shi da asali. Wane ne zai yarda da hakan? Allah, kuma insha Allah kai ma sai ka zama ɗan masu gata da dangi kamar kowa. Mun bar wa Allah komai." "To ranka ya daɗe, ka bani dama na je neman dangi na?" "Na baka dama Nasrullah, ka tafi da sunan Allah, Allah yana tare da kai."
Murmushi yayi, ya risina, ya yi wa Ra'uf sallama, ya fice daga gidan zuwa nasa. Zuwa yamma ya gama haɗa kayan da zai tafi da su, kai tsaye ya wuce fada ya nemi iso a wajen sarki. Sarki Iyad ya yi masa izini ya shigo. Ya shiga da sallama, ya durƙusa ya gaida sarki kamar yadda ya saba, sannan ya ce, "Idan mai martaba ya yi min izini, ina son na gana da gimbiya na ƙarshe." Waziri ne ya yi masa wani kallo ya ce, "Ka ba ta ajiya ne ko wani abin za ka yi mata? Duk adalcin da aka yi maka bai ishe ka ba kenan?" Shiru Nasrullah ya yi, ko ɗago kai bai yi ba. Waziri ya ja tsaki ya ce, "Ba zai yiwu ba to." Bai damu ba Nasrullah ya rusuna ya ce, "Na barka lafiya ya shugabana." Ya miƙe ya fice daga fadar. Kai tsaye ɓangaren da su Amjad suke ya nufa ba tare da tsoro ba kamar yadda ya saba. Yana zuwa ya danna kai cikin ɗakin inda suke zaune suna cin abinci shi da matarsa da ɗansu Huzaifa. Gaba ɗaya da kallon mamaki suka bi shi. Bai kalli kowa ba, ya fara dube-dube, ya ɗauko wata 'yar ƙaramar tukunya ya kama hanyar fita. A fusace Amjad ya sha gabansa yana aika masa wani mugun kallo. "Zan wuce," ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba. Amjad bai yi wata wata ba ya sauke masa mari a fuska. Ko gizo Nasrullah bai yi ba ya ce, "Ba na hanya na ce, wane ne ya baka izinin ɗaukar wannan tukunyar? Ba na abuna." Ya fara ƙoƙarin karɓa. Wani irin duka da Nasrullah ya yi masa sai da ya baje a wajen asume. A dalilin haka ya sa matarsa da ɗansa suka ja da baya a firgice. Nasrullah ya fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye gidansa ya nufa, ya zauna ya saka tukunyar tsafin Amjad a gabansa yana kallo yana nazarin abin da ya kamata ya yi. Yana nan zaune sai ga su Huda kamar an jefo su. Da sauri ya ɗaga kai yana kallon su. Hayat ta ƙaraso da gudu ta faɗa jikinsa tana wani irin kuka mai cin rai. Bai yi wani yunƙuri don dakatar da ita ba. Huda ta zuba musu idanu cike da tsananin tausayin su. Ya fito Huda ya yi da hannu ba tare da ya yi magana ba. Ta ƙaraso wajen jikinta a mace, ya yi mata nuni da ta kama hannun Hayat koma ciki. Huda ta kama ta za ta miƙar da ita, ta ƙanƙame shi tana kuka mai gunji. Shiru yayi yana limshe idanunsa, da ta san irin ciwon da yake ji da ta haƙura da wannan kukan haka. Shi ma babu yanda zai yi ne, yana jin Huda tana janta da ƙarfin tsiya, sai ƙara maƙale shi take yi tana kuka sosai. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.